To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kun dawo lafiya daga hutun rabin lokaci na motsa jiki da kuma shan iska. To alhamdulillahi, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani akan sallah ita ce komai. Duk darajanka, duk girmanka, sallan nan ita ce komai. Girmanka da darajanka da matsayinka da walittakanta da komai naka, baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ma an gafarta masa zunubansa ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, idan ma akwai su kenan. Amma kai baka san matsayinka ba, ka zo ka ce ka kai matsayin da ma kai baka sallan ma gaba ɗaya, sallan na waɗansu ya ku bayi ne, kai an ɗaukaka ka. Subhanallah. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abu na gaba bayan kiyaye sallah, musulmi na ƙwarai shine wanda yake ba da zakkan dukiyarsa. Duk waɗannan abin da ya shafi Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya ba da zakkan dukiyarsa ba tare da jin haushi ba, ko gilli, ko jin wani ƙaiƙayi, ko jin takura a cikin zuciya, ko ɗaure fuska yayin ba da zakkan. A'a, a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa musulmin kirki zakka idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa. Kamar yadda mun san, zakka dai tana daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda ya barta, yaƙi ko kuma ya musunta, ya zamanto kafiri. Kamar yadda Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khalifan manzon Allah sallallahu, wanda ya yaƙi saboda ya yaƙi musulmai a lokacinsa saboda hana zakka, waɗanda suka yi ridda kuma aka kira su riddaddu, wanda ya ce: "Wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati." Wallahi, lokacin da Sayyidina Umar ya zo yana cewa: "Kaifa tuqatilu qauman yaquluna la ilaha illallah? Ya za a ka yaƙi mutane da suke cewa la ilaha illallah?" Ya ce: "Wallahi zakka tana daga cikin shurutu la ilaha illallah. Wallahi sai na yaƙi wanda ya bambance, ya rarrabe tsakanin zakka da kuma sallah." Allah kuma ya yabawa waɗanda suke waɗannan ibadun a cikin ayoyi da dama a cikin Alkur'ani. Allah yakan haɗa sallah da zakka a inda Allah yake cewa: "Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa aqimu salata wa atu zakata wa aqamu salata wa atu zakata." Duk Allah Maɗaukakin sarki yana haɗa su wurare biyu, zakka, zakka, zakka. Sannan musulmi na kirki shine mai kulawa da azumi, musamman na watan Ramadana, da tsayuwan darensa da azimtan yininsa da kuma aikata dukkan abin da ake buƙata a cikin watan idan ya kama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tsayuwan watan Ramadana da azimtansa yana ƙara wato haɓaka imanin mutum, yana ƙara gina imanin mutum da ƙarfafa shi. Anna manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Wanda ya azumi wata Ramadana yana mai imani da shi kuma na neman lada da wahalan da yake sha, Allah zai gafarta masa dukkan abin da ya gabatar na zunubansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin falalan wato azumin Ramadana da kuma shi watan Ramadana ɗin nan, duka mun san irin ibadun da manzo Allah sallallahu yake yi, kamar yadda Nana Aisha ta radiyallahu anha, Allah yarda da ita, tace: "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghairihi, wa fil ashr al awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairi." Manzo Allah sallallahu yana ƙoƙarin ibada a cikin watan Ramadana gaba ɗayansa, irin ƙoƙarin da baya yi a sauran kwanaki. Sannan kuma a goman ƙarshe na Ramadanan yana wani zagi dantse da ƙoƙari irin wanda baya yi wato a kwanaki 10 da kuma na 20 na Ramadana ɗin. Sannan kuma a cikin shi ake samun alkhairi da falala na buɗe ƙofofin aljanna da kulle ƙofofin wuta da ɗaure shaiɗanu, da kuma a cikin shi ne ake hasashen, ake neman daren Lailatul Qadari, wanda khairun min alfi shahar. A cikin shi akwai falalan suhur, akwai falalan buɗe baki, akwai kuma falalan yin addu'o'i a ciki. Bayan haka, musulmi na kirki Shine wanda yake bayan watan Ramadana yake sauran azumummuka masu albarka irin su sitta Shawwal, azumin saumu thalathati ayyamin min kulli shahar, azumin kwana 3 na kowane wata, azumin ranar Arfa, ga sunan da dama, su Ashura, Tasu'a da Ashura. Musulmin kirki shine wanda yake kulawa da waɗannan. Sannan bayan haka yake hajjintan ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ne shi ma na cewa lallai mutum ne mai addini, saboda waɗansu Allah Ubangiji ya ba su istita'a da iko na zuwa hajin, amma ba sa zuwa, suna zuwa ƙasashen Turai holewa da ta'asa da ɓarna da wuni a club club club, wuraren rawa na tsiraici, da kuma wuni a bakin teku inda ake tsiraici. Amma yana nan in aka juyo da hankalin shi zuwa ga Makka ya zo haji, sai ce wai nan Allah bai kira shi ba, amma can kan an kira shi. Sai je can shaidanu ne suka kira shi, domin annan Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umurni da alfasha. Ya Alhaji mai wannan tunanin, ko ya kai mawadaci mai wannan tunanin, da Allah ya baka dukiya, ya baka arziki, ya baka wadata, kana yawo ƙasashe daban-daban daban-daban, amma baka taɓa sauke farilla ba, to ka tabbata kuma kana ce Allah bai kira ka ba. Tun lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam suka ɗaga Ka'aba, suka gina ta, suka kammala ta, Allah ya umurce shi ya ce wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ya ce wa adhin fin nas, ka shelanta wa mutane, kai Ibrahim, umurni ne daga Allah, ka shelanta wa mutane bil hajji, da zuwa da hajjintan wannan ɗakin Allah ɗin. A wannan ayar Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ta ya za a yi muryata ta ishi mutane gaba ɗaya na duniya har su ji? Allah ce naka ka bi umurni, ka je ka shelanta musu, ni kuma zan isar da saƙo. Annabi Ibrahim ya je ya ce wa adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan, za su zo maka a kan ƙafa, suna tafiya da ƙafa, wa ala kulli damirin, da ababen hawa, ya atina, za ka ga ana bullowa ana zuwa, min kulli fajjin amin, daga kowane saƙo da lungu da kwana na duniyan nan gaba ɗaya za ka ga mutane suna ɓuɓɓugowa suna zuwa. Annabi Ibrahim da ya je ya faɗi wannan, ya ce ya ku mutane, Allah ya umurce ki da hajji, ku yi hajji. Allah ya isar da saƙon hajjin nan ga mutane da waɗanda suke tsatson ma mazaje tun ma kafin su haihu. Tuntuni an isar maka ai. Ai tun da kaga an baka dukiya da komai, ai Allah ya kira ka da dadewa, saura ka zo ka ce labbaika Allahumma labbaika kawai. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya nuna cewa duk wanda Allah ya bashi ikon yin haji ɗin nan bai har ya mutu bai yi ba, fal yamut yahudiyan aw nasraniyan. Idan ya zo mutuwa to ya mutu a yana ba yahude ko yana nasrani, ba nasare kirista, ba dai ya mutu a musulmi ba. Hajjin nan da muke gani yana da falala, yana da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna man hajja, wanda duk ya hajji, falam yarfuth, bai sadu da mace ba ko bai wani abu na batsa ba, walam yafsuk, bai saɓi Allah ba, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo ƙasansa kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi tsaf. Saboda haka a wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabruri shine hajji da aka yi shi ba a karya dokokin haji ba, sannan ba a ci mutuncin mutane ba, ba a yi jidali ba, ba a saba wa Allah ba, bai da wani sakamako sai aljanna. To kaga musulmi na kirki na ƙwarai shine wanda yake ƙoƙari ya ga lalle lalle ya sauke farilla na haji a rayuwarsa saboda samun wannan falala mai albarka. Musulmi na ƙwarai na kirki shine wanda kullum yake ji a jikinsa shi bawa ne na Allah. Kullum yana ji a jikinsa shi mai bin umarni ne, mai jiran umarnin Allah ne ya aiwatar da wannan ibada. Domin a duk inda musulmi na ƙwarai yake rayuwa, yana rayuwa ne yana tunanin cewa shi fa ba a halicce shi don wani abu ba sai dai don bauta wa Allah.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutane da aljanu ba face sai dai don su bauta wa Allah. Musulmi na kirki shine wanda yake ji cewa zuwan shi duniyan nan ibada ita ce a gaban shi. Sirrin zuwan shi duniyan nan, sirrin ajiye shi a doron ƙasa, sirrin samuwan shi, manufar rayuwan shi, abin da ake buƙata daga gare shi shine bautawa Allah. Shine bautawa Allah fakat, shine farkon ajandanka. Ina sallah? Ya za mu yi mu karanta Ƙur'ani? Lokacin sallah yayi, lokacin ibada yayi, a mu bari yanzu tafiyan nan ga sallah saura minti 5, bari mu yi. A'a, Allah ya hana, Allah ya ce kada mu yi. Kullum manufansa yana ji kawai shi fa Allah halicce shi ne don ibada. Ba a gano wannan abun sai dai in kana neman aiki ido a rufe, aka ce wani ga aiki ya samu, za a biya ka 500,000 a wata. Kaga 500,000, naira 500,000 ai yana da yawa. To sai aka ce to farko abin da za ka ce in wanda addini ne ya dame ka, sai ka ce to ya ana samu a yi sallah a zahar a fito? Eh, ana yi. Ana ba da lokaci na karatun ƙur'ani, za ka iya karanta ƙur'ani, za ka iya. Lokacin sallan Juma'a za a ba mu lokaci mu fito, a shikenan. Amma idan aka ce a'a, ai ba sa bari a yi sallah, kar a gano ka, sai dai in ka tashi ka je ka hada a gida, ya ce ban so. Wannan shine wanda ibada ta dame shi. Amma wanda dukiyar ne ta dame shi, yana ɓare-ɓare, 500,000, 700,000, miliyon 1 za a bani, kaza kaza, dala 10,000, ayya. Amma fa ba a sallah, ana hana sallah a wajen, ana hana karatun Ƙur'ani a wajen, ko kuma an ɗauke ki ke musulma, gaskiya fa ana hana sa hijabi, ana hana sa hijabi, ba za ki iya shiga da Ƙur'ani ba, ba za ki iya sallah a ciki ba. To nan ne za a gane tsantsa wane ne musulmin da ya sa addinin shi a gaba da wanda kuma zai sai da addinin nashi da 'yan kuɗaɗe da rahima bakhs, da kuɗaɗe 'yan kaɗan. To nan ne ake ganewa wanda addini ne dame shi, ce Allah sauwaƙe in yi aiki ko miliyan 3 za a bani inda ba zan yi sallah ba, ba zan yi ba. Allah sauwaƙe in inda za a hana ni zuwa sallan Juma'a. To wallahi haka za ka samu waɗansu musulmi suna aiki, a ce to inda yake ma'aikatar ta ce shi fa ba su da lokacin sallah, ba a ma ajiye ma mutum inda zai shimfiɗa darduma ya yi sallah ba. To saboda haka wannan kuskure ne. Ka mai da abin da aka halicce ka da shi a can baya, domin shi a can baya, ka mai da duniya kuma ita ce a gaba. Ula'ika alladhina ishtarawul hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun. Waɗannan su ne suka sai da lahiransu da waɗansu 'yan kuɗaɗe na duniya, wanda kuma wannan ba zai taɓa sa Allah ya sauƙaƙe musu azaba ba. Kamar ya ka haɗa sallah a gida kuma a ce a azabtar da ka? Eh, Allah ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah ce azaba da wailun ta tabbata ga masu sallah. So da ne masu sallah? Wanda ba sa sallah a kan lokaci, ba sa tuna sallan ma, sun rafkana gabarin sallan, sai sun zo gida su tara sallolin. Wannan kuskure ne. Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wan kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada fa'budillaha mukhlishan lahu din. Asalin abin da aka halicce ka don ka bauta wa Allah kai da aljani, babu wani abu. Saboda bauta Allah nan, kana shiga kabari shi za a tambaye ka, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, shine za a tambaye ka. Saboda haka a riƙa hattara a wannan wajen. Idan ka bar wannan aikin ka ce ba za ka yi ba, duk da zunzurutun kuɗin da aka sa ɗin, kaga domin sallah ba za ka samu sallah ba ka bari, Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, lam yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu ta'ala zai sanya masa mafita. Sai mafitan shine ka bar wannan saboda ibadarka ba za ta samu ba, sai Allah ya sanya maka mafita, ya baka wani aikin da ya fi wannan, kuma a inda za ka yi sallan ka, kai ibadan ka, kai walwalanka ma.
Sannan wa yarzuku, ya azurta ka kuma ta yadda baka tsammani, baka zato ma. Shi kuma wancan ɗin yana nan yana makale, ya sai da addini shi, yan kuɗaɗen kuma da ƙyar ma suke fitowa. Wal iyazu billah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To kullum mutum ya riƙa ji cewa shi bawa ne na Allah fa, ya zo nan duniyan ne domin ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zamanto kuma mutumin kirki musulmi mai yawan karatun Alƙur'ani, kafaratu tilawati lil Qur'an, kathirat tilawati. Musulmi ya zamanto mai yawan tilawan Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Alƙur'ani ina an samo shi daga Alƙur'an, alƙara'a ya ƙara'u ƙur'anun, ko kuma ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ko kuma ƙur'ani, wato bi ma'ana ma'anan shi abin karantawa. Shi littafin Allah ba don a rataye shi a gida ba ne. Littafin Allah ba wai a yi ado da shi a ɗaki ba ne a kwaba. Littafin Allah an samu asalin shi daga karatu ne, wato bi ma'ana abin karantawa. Saboda haka waɗansu suna kuskure, har yau ba su iya karanta shi ba. Waɗansu kuma ka tarar tsakanin su da Ƙur'ani su bayar wai malamai su sauke musu, a karanta a sauke shi kenan. Wannan kuskure ne. Harcenka da leɓɓanka da gaɓoɓinka dole su karanta Ƙur'anin, su furta. An halicce ka don ka karanta maganan Allah ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana ce: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ashe ba da yawan ambaton Allah ba ne, karatun Alqur'ani ba ne ake samun natsuwa. Me yasa manzon Allah idan wani abu ya same shi na kunci ko na damuwa sai ya tada sallah kai ya fara karatun ayoyin Alqur'ani, yana ta karanta su? Saboda haka Ƙur'ani abin karantawa ne, domin akwai cututtukan da Ƙur'ani ke korewa, akwai fa'idan da kake samu daga karatun Ƙur'ani wanda babu wanda ya isa ya samar maka da su. Yanzu kamar hasada idan ta maka yawa, gilli idan ya maka yawa, ɓacin rai idan ya maka yawa. Sannan kuma yanzu misali ba wani likita ƙwararre da zai ce yau ƙwararre ne wajen tiyatan zukata, zuciya, a ce wane hasadan da take damun shi an kai su gun likita wane, gashi nan ya ciro zuciyan, ya tsaga ta, ya ciro hasada gata, ya zuba ta a kwalba ya rufe, daga yau wane ba hasada. Ƙur'ani ne ke cire wannan. Ƙur'ani ne ke flushing ɗin wa hasada, ya cire shi, da damuwa ya cire shi, da ruɗewa da buguwa da ɗimaucewa irin na zuciya. Ƙur'ani ne yake, in kana karanta shi za ka ga stabilizing ɗin zuciyanka. Zuciyanka ta zamanto stable, ta zamanto ta yi balance, ta yi daidai, ta natsu, ta kwanta, komai ya tafi. Ƙur'ani ne yake haka. Ƙur'ani ne yake cire ƙiyayya. Ƙur'ani ne ke cire gaba a zuciyar mutum. Ƙur'ani ne ke cire hasada. Ƙur'ani ne ke sawa zuciya ƙeƙashashe kamar dutse ya zamanto zuciya mai laushi, mai taushi, wanda yake karɓan imani. Sannan Ƙur'anin nan mu iya tuna manzo Allah sassale ce harafi ɗaya na Alƙur'ani idan ka karanta lada 10 ne. Ya ce: "Wala aqulu alif lam mim harf, walakin alif harf wa lam harf wa mim harf." Wanda duk ya karanta Alƙur'ani, Allah zai bashi lada a harafi ɗaya lada 10. Ga mun jarida ta duniyan nan da zaka karanta ka samu. Ga mu wani littafi da zaka karanta a duniyan nan ka samu wannan ladan. Babu shi a Taura ma, babu shi a Zabura, babu shi a Injila, a Qur'ani kawai. Babu shi a luga, harshen Larabci, babu shi a hadisi, babu shi a fiqihu. Sai dai in ka karanta waɗannan don neman ilimi, a baka ladan ka karanta su don zaka nemi ilimi. Amma a ce harafi ɗaya lada 10, sai Alkur'ani mai girma. Duk jaridun duniyan nan, duk majallun duniyan nan, duk novels na duniyan nan, ba inda za ka samu littafin da aka baka wannan ni'iman da ladan sai a Alkur'ani. Kuma kai musulmi kai kadai aka keɓance da wannan albarkan domin ka yi imani da Alkur'ani. Saboda haka musulmi na kirki shine wanda yake yawan karatun Alkur'ani kullum, yana haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dakata, sai wani karan in mai kowa mai komai ya tsawaita rayuwata da ku kuma masu sauraro, za mu zo mu haɗu da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في جنة خلد مقعده، في قربك كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.